أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa na wannan majamu'a masu tarin albarka, manya-manyan malamanmu da manya-manyan sha'irai da zakirai da ‘yan ƙananan almajirai irin mu, ina yi mana barka da wannan rana mai tarin albarka, barkanmu da wannan lokaci mai tarin albarka. A fatan kowa ta yi cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya sa alkhairin da ke wannan rana, Allah Ubangiji ya haɗa mu da shi. Sharrin da ke wannan rana, Allah Ubangiji ya raba mu da shi, alfarmar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda muka faɗa, Allah ya kawo mu bayan sallah, za mu yi ƙoƙari mu dinga kawo sirrika daban-daban a wannan gida mai tarin albarka. To, insha Allahu za mu soma ba da bayanai sosai akan wannan sirri. Wannan sirri ne mujarrabi. Na'am. Eh, lalle wannan mallaka ce kuma kiranye ne. Eh, kuma hayaƙi ne ake haɗa shi. Sannan sai ayoyin dai Alƙur'ani dai da za a faɗa a yi da su a ciki insha Allahu. Eh, kamar yadda zan yi bayani a kai, shi wannan hayaƙi idan an haɗa shi, ko dai na yi dai amfani, na yi bana amfani da haɗa shi dai tukunna kafin na faɗi yadda ake gabatar da shi. To wato za a samu mujiya complete. In ka je wajen masu abunan kayan ganyen nan da sauransu dai da abunan, ana samun ta, amma complete ɗinta ake samu gaba ɗayanta. In an samo ta, za a samo farar albasa. Idan an samo farar albasa, za a samo citta mai yatsu mai yawa haka da ita ma albasar mai yawa. Eh, sannan an samo mai yawa, za a samo tumfafiya, ganyen tumfafiya. Eh, ganyen tumfafiyar wanda ya faɗo da kansa, eh, wanda ya faɗo da kanshi. Ana samun guda kamar 49, sai a haɗa da shi, da wannan citta, da wannan mujiyar, da wannan abunan dai da sauransu dai wanda na ambata ɗin nan, sai a haɗe su, sai a dake su dakan hayaƙi. Sannan in an dake su dakan hayaƙi, ana ne za a rubuta wannan aya. Za a rubuta wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Eh, za a rubuta ta, za a rubuta ƙafa 1111. Sannan za a rubuta ƙad shaghafaha hubba, ita ma 1111. Idan an haɗa shi wannan hayaƙin, an masa dakan hayaƙi, an mai dakan hayaƙi, sai a cakuɗa shi da wannan ruwan rubutun, sai a baza shi. Idan an baza shi, sai a bar shi ya bushe. In aka bar shi ya bushe, ga yadda ake aiki. Idan yauwa, ga yadda ake aiki. Idan ke mace ce kina so ki mallaki a maigidanki ne ko a'a saurayinki ne ko a'a da dai sauransu dai. Kai ko mace ne da ƴar uwarta mace za ki iya mallaka da wannan hayaƙin. Idan namiji ne, za ki dinga turara, amma dai tsugunno ke mace ake so ki yi a kansa. Za ki dinga turarawa. Idan kika turara, za ki dinga ambatar Allah ka mallaka mun wane ko wance ko wance dai da sauransu. Haka zalika namiji kai ma za ka dinga ambatar, kai kawai rufawa za ka yi ka yi hayaƙin. Za ka dinga ambatar wanda kake so ka mallaka, mace ne, wala Allah mace ne, wala Allah namiji ne, to za ka dinga ambatar sunan. Eh, ana so a sa, za a iya yin sa sau uku, za a iya yin sa sau huɗu. Mafi a'ala in kana so abin yayi ƙarfi sosai, to ana yin sa kwana bakwai. Kwana bakwai. To insha Allahu muddin aka yi wannan kwana bakwai, wayyo ‘yan uwa, za ku yi mana godiya. In ba ku yi mana a zahiri ba, za ku yi mana a baɗini. Allah ya datar da mu.